To ga Iman Sani Danja, ana ta cewa ita ce amarya, to antinta ce amarya, ga ta nan. Mu ne miki fatan alheri. Ita dai dukkan wannan abincin kun ga yadda aka yi shi. Komai da ake so a wannan bikin sai kun gani.
Cikakken bidiyon auren 'yar Sani Danja da Mansura. Maƙiyan Aminu J Town sun sace TikTok account ɗinsa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fayafayen bidiyoyin auren 'yar Sani Danja sun shigo hannunmu. Wannan dalili ne ya sa muka ce za mu antiyo mu mazgo mu sambaɗo muku su domin ku gane wa idonku yadda auren ya kasance. Auren dai an ɗaura shi a ranar 18 ga wannan wata, wato ranar Juma'a kenan, inda abubuwan suka ba da armashi da kuma daɗi. Inda a halin yanzu dai ita dai wannan uwar amarya Mansura da uban amarya Sani Danja suke cikin farin ciki. Tun daga hotunan auren ya kamata kowa ya gane cewa lalle an yi biki bidiri. To yanzu kuma za mu ɗauko muku fayafayen bidiyoyin yadda abun ya kasance, sai ku gane wa idonku, sai dai kuma ku yi haƙuri domin wasu bidiyon za ku ji su da muryan ainihin na ɗauka, sannan wasu kuma za ku ji su ba tare da murya ba, saboda tsarurrukan YouTube ba zai yiwu mu ɗauko bidiyon da aka yi shi da waƙan wani musa ba, za a iya samun matsala. Da fatan dai masu kallo za su mana afuwa. Ga fayafayen bidiyon, ku sha kallo lafiya.
MC Malam Ibrahim Sharukan gidan biki, masoyin annaba ko da yaushe, MC na manzan Allah. Wannan biki da kuke gani bikin Mansura Isa ne. Kun ga yadda ake shirya abinci, abinci sai wanda ya ga dama zai ci. Akwai amala, akwai masa, akwai shinkafa, akwai tuwo, ba abin da ba a yi ba. Abinci bikin mutum 1000 take yi a garin Kano. Kun ga na nuna muku gurin abinci, bari je nuna muku jama'ar ku gani. Duk abin da mutum yake so sai ya ci a wannan guri. Ga anti, ina wuni? Anti Mansuran kenan, ita dai dukkan wannan abinci. To ga Iman Sani Danja, ana ta cewa ita ce amarya, to antinta ce amarya, ga ta nan. Mu ne miki fatan alheri, Allah ka biki imam din ita ma mu sha biki da yardar Allah. Maman amarya wato Mansura Isa tare da maman amarya Anti Jamila su fito domin nuna farin ciki a yanzu. Ga 'yan uwan amarya nan. Yau ba ku tsaya a gurin mu na.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine maƙiyan Aminu J Town sun ƙwamushe masa TikTok account. A halin yanzu dai Aminu J Town ya shiga tsaka mai wuya tun bayan da ya saka waɗannan iyayen gawali da iyayen jirgi a gaba. Wato, idan muka ce iyayen gawali ko iyayen jirgi, muna nufin waɗanda suke safarar mutane zuwa ƙasar Saudiyya domin aikatau. Waɗannan ɓata garin dai su ne suka kasance dodanni ga abubuwan da yake faruwa tsakanin ƙasar Saudiyya da kuma Najeriya, domin irin abubuwan da suke aikatawa su suka ɓata komai. Wa'annan dai mutane su ne wanda Aminu J Town ya bankaɗo asirinsu, inda yanzu haka a halin da ake ciki suka yi dandazo, suka je suka dinga reporting account ɗinsa, har TikTok suka kulle. To sai dai kuma abun da ba a sani ba, Aminu J Town ya sake wani faifan bidiyo inda ya fito ya bayyana abubuwan da suka faru. To ma sauraro, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Jama'a, tsinannu masu kai 'ya'yan mutane Saudiya sun yi reporting ɗin account ɗina, an yi banning ɗin babban account ɗina da kuka sanni da shi. An yi banning ɗin account ɗina mai followers 570,000 da wani abu. Sakamakon magana da muke akan human trafficking da ake na ɗiban ɗayanmu da ake ana kai Saudiya aiki, kuma ana azabtar da su, sannan su wayanda suke kai su ba sa bi musu haƙƙinsu. Ba mu ce duka ba. Kamar yadda na faɗa, ko gidan yari ma ana samun wanda ƙaddara ce ta kai shi. Haka a Saudiya akwai wanda suke zuwa aiki suna jin daɗi, akwai wanda an ci zarafinsu, wanda suka kai suna bi musu hakkinsu, akwai wanda kuma ake cin zarafinsu ba a bi musu hakkinsu. Wannan maganar da muka yi ta ce kuskuren mu, aka dinga reporting account ɗina sai da aka yi banning ɗin account nan. To akalla wannan shine na tara na mun banning ɗin account. Daga lokacin da na fara TikTok zuwa yanzu, inda ba a banning ɗin account ɗina, da a arewa ina ɗaya daga cikin mutumin da na fi kowa followers. Tunda na haɗa account mai 300,000 kun yi banning, 200,000 kun yi banning, 500,000 kun yi banning, ga 570,000 ma yanzu an yi banning. To ba za a fasa ba jama'a. Wannan shine account ɗin da zan ci gaba da aiki da shi. Dama tsohon account ɗina ne, Aminu J Town. Dan Allah duk masoyina da yake so a ci gaba ya mun sharing a page ɗin shi, ya ce mutane ga sabon account ɗina, a ci gaba da following ɗina. Yanzu a fara wasan. Mu da ku shege ka fasa. Wannan account ɗin ma an kuka bar shi ya kwana, Allah ya tsine muku albarka an ba ku sa an yi banning ɗin shi ba. Da an yi banning, muna da masoya wanda a yau muka buɗe account, duk abin da muke so mu kai za mu kai. Ba tarin followers ba ne TikTok, a'a, sako ya isa ne. Ko da follower 2,000 ne, followers sun kan 2,000 ne, saƙon ka na zuwa, buƙata ta biya. Mu da followers 100,000 da kuke gani na wannan account, sai mu faɗi saƙon da duk Najeriya, Afirka kowa zai gani.